Wannan shi ne Dickson, shugaban kwamitin Majalisar Dattawa da ya shafi muhalli da abubuwan da ya shafi sauyin yanayi, kuma tsohon gwamnan jihar Bayelsa, ya ce ko ana ha maza ha mata sai sun tabbatar da sabuwar dokar haraji. Ya ce ko sama ce za ta faɗo ba za ta hana su tabbatar da wannan al'amari ba, kamar yadda jaridu suka rawaito. A hirar da ya da manema labarai a wannan Litinin, Dickson ya ce an yi irin wannan takaddama a lokacin da ake ƙoƙarin tabbatar da dokar nan ta Petroleum Industry Bill, kuma saman bata faɗo ba. Saboda haka a yanzu idan an tabbatar da wannan na dokar haraji, saman ma ba za ta faɗo ba. Ya ce a yanzu haka harajin da ake karɓa a jiha ta jihar Bayelsa, Lagos ake kaiwa, kuma ba na son hakan ya ci gaba. Duk jihar da aka sayi wani abu ko aka yi amfani da wani abu, to a nan ne ya kamata a biya harajin, ba a kai shi wani waje ba. Na san akwai jihohin da suke ta gunaguni akan wannan sabuwar doka kan cewa idan aka aiwatar zai zamana ba sa samun kuɗin shiga da yawa. To ai wannan kaga kuma wata babbar dama ce da zai zaburar da su. Ko a lokacin da ake karatu na biyu ma wannan ƙuduri fa, Dickson yana daga cikin na gaba-gaba domin tabbatar da cewa wannan doka ta wuce salin alin.
Seriake Dickson, Bayelsa West. The President, I rise to lend my voice to the motion that these bills introduced by the executive as part of a comprehensive tax reform in our country be read a second time. In doing so, Mr. President, I remind us that by our rules, at this stage, we are to discuss the general principles and not specific details and provisions. And I rise to say that I agree in general the need for a comprehensive tax reform in our country. We don't have an economy that is taxation based and taxation driven. It's an economy that is sometimes difficult to track, sometimes difficult to predict. And that's not the best for us.
To Allah ya kyauta dai, bisa ga alama dai Barau Jibrin ya tsorata ga yadda al'umma musamman daga arewacin Najeriya suka masa ca akan wannan batu na haraji. Idan ba ku manta ba dai, za a gudanar da auren ɗan gidan Barau Jibrin ɗin a ranar 13 ga watan wannan Disamba, wanda aka shirya za a gudanar da auren kamar yadda kuke gani a wannan kati a gidan Sarki Aminu Ado Bayero da ke Nasarawa. To amma bayan wannan cece kuce ya ɓarke, tuni aka ɗage wannan aure da aka shirya za a gudanar da shi a fadar mai martaba Sarki Aminu, aka mai da shi babban masallaci da ke Abuja, kamar yadda kuke gani a wannan sabon katin gayyata. An riƙa bayyana cewa Barau ɗin dai watakila tsoro ya ji yadda 'yan arewa suke ciki da shi yanzu. Ya nemi a ɗage wannan ɗaurin aure a fadar mai martaba Sarkin Kano saboda gudun kar mutanen Kano su jefe shi ko su masa woho a lokacin da ake ɗaurin wannan aure. To amma dai dangin amarya sun fito sun yi magana, sun ce dalilin ɗage wannan aure baya da alaƙa da wannan batu na dokar haraji da yasa aka yi wa Barau ca. A'a, kawai sun mai da shi Abuja ne saboda su samu daman tarban bakin su manya da suke shirin za su halarci wannan ɗaurin aure daga cikin Najeriya da ma wajen Najeriya. A sanarwar da dangin amaryar suka fitar, wato Maryam Nasir Ado Bayero, wanda sarkin dawaki babba Alhaji Aminu Dan Agundi ya sa wa hannu, wanda kuma shine ciyaman na shirya wannan gagarumin biki da ake shirin gudanarwa, ya ce wannan shawara ne suka yi a tsakaninsu na dangin amarya suka ɗage inda za a gudanar wannan aure, kuma a al'adance dama dangin amarya su za su ba da inda za a ɗaurin aure, ba dangin ango ba. To yaya kun gamsu da dalilin ɗage wurin wannan aure kamar yadda dangin amarya suka faɗa? Ko dai da walakin goro a miya? Duk dai akan maganar ta haraji, kamar yadda wasu sanatoci suka tsaya kai da fata sai domin tabbatar da wannan ƙuduri. Sanatoci daga arewacin Najeriya da ma 'yan majalisar wakilai bisa ga alama sun amsa kira na malaman addini, sarakunan gargajiya da kuma mutanen yankin arewa, yadda suka yanke hukuncin cewa su ma za su tsaya kai da fata domin tabbatar da yaƙi da wannan doka, kamar yadda wannan rahoto na BBC Hausa ya nuna.
Inda bisa ga dukkan alamu 'yan majalisa daga shiyar arewa sun amsa kiraye-kirayen da gwamnoninsu da sarakuna da kuma malaman addini suka yi musu.
Wannan dai na zuwa ne bayan cimma matsaya da ɓangaren 'yan majalisar dattawan arewacin Najeriya ya yi kan kin amincewa da sabuwar dokan haraji da shugaban Najeriya ya gabatar, wanda a makon jiya ya tsallake karatu na biyu a majalisar. A majalisar wakilai ma kudirin ya fuskanci irin wannan koma bayan na dakatar da sauraron sa. Ga ƙarin bayani a rahoton Buhari Muhammad Fage.
Zauren 'yan majalisun dattawan Najeriya da suka fito daga arewaci ya gudanar da taruka ne guda biyu a jiya a matakai daban-daban, kuma duka waɗanda suka shafi lamarin sabuwar doka harajin kuɗi. Tun da safiyar jiya sanatocin jam'iyyar APC mai mulki a ƙasar suka yi nasu taron, sannan da yammaci zauren sanatocin arewacin Najeriya suka gudanar da nasu. Duka zaurukan biyu sun ɗauki mataki ne iri ɗaya na neman a dakatar da sauraron wannan ƙudiri a majalisar dattawan, wanda ya tsallake karatu na biyu kuma aka miƙa shi gaban kwamitin kuɗi na majalisar domin sauraron bayanai daga ƙwararru. Sanata Buba Umar Shehu ɗan majalisar dattawan Najeriya ne daga jihar Bauchi. Ya ce suna iya ƙoƙarinsu ne domin kare muradan mutanen da suke wakilta.
Wannan abun yana nan a dukunkune, fahimtarsa na da wahala, yana buƙatar masana masu zurfin tunani, masu zurfin ilimi akan wanda ke da ilimin haraji su dubi wannan takardun. Ba mu muka fara cewa ba mu yarda da wannan ba, gwamnoninmu na arewacin Najeriya da sarakunanmu aka yi mitin.
Wani zai ce to ko yadda mutane suke ta magana a kai ne ya ba ku tsoro kuka ce a janye wannan abu?
Dama can mutanen suna faɗan abin da mu ma muke kai. Ba mu yadda da wannan bil ɗin ba. Akwai kuduri masu wanda suke da kamanniceciya da wannan, wanda ya ɗauka shekara 10, waɗansu shekara 5 ana muhawara a kansa, amma ya za a kawo mana kuduri a cikin kwana ɗaya, biyu, uku a ce mu abin da shi?
To da kuka ce a dakatar kenan, a nan gaba kenan za a dawo da shi a ci gaba da tattaunawa, ko kuma yaya abin yake?
Eh, to abin da muke cewa a yanzu dole a dakatar da shi, kuma dole a inda in ma suke cewa sai an dawo da shi, to wajejen da ake tsoron kan abin da zai shafi jihohi, kamar abin da ya shafi abin da ke kira derivation, dole sai an cire shi.
Wani zai ce ga kuku 'yan jam'iyyar APC ta shugaban ƙasa, amma kun juya wannan ƙudiri baya.
Ba maganan wai ba harkar jam'iyya ce kaɗai ba, wannan harka ce ta ƙasa, harka ce ta al'umma. Al'umma ne suka zaɓe mu kuma muna wakiltansu.
Tun da fari majalisar wakilan ƙasar ita ma ta ɗauki irin wannan mataki na dakatar da sauraron duk wani abu da ke da alaƙa da wannan ƙudiri. Honorable Muhammad Bello Shehu Fage ya yi ƙarin haske kan matakin da suka ɗauka.
To ni a iya fahimta ta ba wani abu yasa aka ɗage ba face pressure daga ɓangaren mu 'yan majalisa da muke adawa da abun, da yawun talakawan da muke wakilta, da kuma su kansu daga ƙasa da pressure da ake samu daga wajen al'umma na gari, musamman limamanmu yadda suka ɗauki abin nan ake maganganu a kan shi. Masana mu dai a namu ɓangaren mun gamsu cewa abin nan ba alheri ba ne ba, musamman mu daga yankin da muka fito. To mu dama ba cewa muka yi dokan nan kada a zo a ce a tattauna ta ba, amma abin da muke nema shine a tsaya dai tuku na farko a nutsu, saurin me ake?
Anya ba matsin lamba kuka sha daga waɗanda kuke wakilta ba kuka jawo haka, tun da an ya tsallake karatu na biyu?
To ai shi ma karatu na farkon da aka kashi sata hanya aka dalili shine kawai an ka abu, mu da muke nan a zauren majalisa a da aka yi abin nan mun ce ba ma buƙata mafi yawa, amma shi wanda yake jagorantar majalisa a ranar ya buga sanda ya ce an ji ya wuce, ya tsallake karatu na biyu.
Da wannan mataki dai za a iya cewa kiran da gwamnonin arewacin Najeriya suka yi na 'yan majalisar yankin su watsi da kudirin ya samu karbuwa. Ko da yake har yanzu akwai wasu tsirarin 'yan majalisu da ke goyon bayan kudirin, sai dai waɗanda suke adawa da shi sun fi yawa.